Mustapha Sani Abacha ya cashe da ita a wurin bikin dinarsa da aka gudanar a ƙarshen wannan mako, na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankalin al'umma baya ga kyawawan hotuna da aka ɗauka. Kamar yadda kuke gani, Mustapha Sani Abacha kenan, ɗan gidan tsohon shugaban Najeriya Sani Abacha, wanda ya cashe da rawa a daidai lokacin da ake bikin dinarsa a ƙarshen wannan makon da aka gudanar da bikin dinar a babban birnin tarayyan Abuja, wanda duk da irin manyan mutane a Najeriya da wajenta da suka halarci wurin wannan dina domin taya su murna, an hangi Mustapha tare da abokansa na ci gaba da cashewa da mabambantan rawa. Ko da cewar ba a hangi amaryarsa a wannan wuri na cashewa kamar yadda aka hange shi yana cashewa domin nuna farin ciki ba. Wannan ta sanya al'umma da dama suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman ma wasu da suke ganin duba da ya fito daga babban gida, wanda suke ganin hakan ka iya hana shi yayi wannan cashiya a wannan waje. Inda wasu kuma ke ganin cewar idan manyan mutanen da suke gurin ya isa ya hana shi wannan cashiya. Sai dai ga mamakin wasu daga cikin mutane sun bayyana cewar sam Mustapha haka ya cashe rawarsa tare da nuna farin cikinsa a ranar da aka gudanar da wannan dina ta ɗaurin aurensa, kamar yadda idonku yake gane muku. Wanda kuma a hannu guda cikin waɗanda aka ɗauko domin yin wannan cashiya a wurin wannan taro suka haɗa da Hamisu Breaker, ɗaya daga cikin mawaƙa a arewacin Najeriya. An dai ɗaura auren Mustapha tun makonni da suka gabata, wanda aka yi shi a Maidugurin jihar Borno, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima da kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare suka kasance a matsayin waliyin ango da amarya. Sai dai a naku ɓangaren, yaya kuka kalli wannan cashiya da Mustapha ya yi ta nuna farin cikin ranar dinar ɗaurin aurensa? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.